صلى على النبي المصطفى الكريم. أما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الدائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، اصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية. فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه وأمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهة. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan ina mai miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci bi ƙauli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan kafaru, ita wannan kafaru ɗin. Muka yi bayani akan ita wannan kafaru ɗin ga yadda ake kiranta da yaren Larabci, kuma muka kawo aya don dai mu fahimci ita wannan kafarin a yaren Larabci, sai sa muka kawo wannan aya.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Allah ya ce, fi qulubihim marad, ma'ana su wa'annan munafikan ai fi qulubihim a zuciyansu maradun, akwai wata ciwo, wata iri ciwo no a zuciyansu, Firgitik ya tattara a zuciyar su, zuciyar su ne zuciyar munafukai. Kuma ita wannan maradun ɗin, wayansu malaman suka ce marad ta nuna cewa ne, suka ce tana nuna cewa ne na ma'ani ne ko kuma na ba na zahiri ne, in ji wayansu malaman. Suka ce na ma'ani ɗin nan ma'ana tana nuna cewa ne, mene take nufi? Tana nuna cewa, ko kuma in ce tana nuna cewa ne su munafanci da ƙarya da jin abin da aka faɗa su faɗa ma kafirai, kuma da ƙaryan ba lafiya, da ƙaryan a kai cewa manzon Allah ba a yaƙa, amma kuma ba yaƙin suke yi ba, kawai surutai ne. Don sun ce shi ne na ma'ani. To na zahirin nan ya nuna cewa ne a bayyane ciwon suke yi, in ji wasu malaman, domin ciwon bayyanan da suke yi shine ciwon da suke yi shine addinin manzon Allah yana ƙara ɗaukaka, mutane nan nan garin a imani, nan garin a imani, nan garin a imani, musulmai da sun yawa, sai abin ya sa musu ciwo, ba sa son haka. Ana bunƙasa a musulunci, sai sa suke jin ciwon haka, su ji ba ƙarfi saboda musulunci yana bunƙasa. Wasu malaman ma'ani kuma suka ce ita wannan magadun ɗin ta kasance tana nufin shine komai nasu, duk abin da za su yi, duk hankalinsu, komai nasu ya tattari ne akan duniya, har sai sa ya sa musu ciwon da ya sa suka manta da tasu lahiran, sun manta da lahiran, kawai duniya a gabansu, ba su yi tunanin ya lahiransu za ta kasance ba, wuta ne ko aljanna, tun da dai ba su sani ba, ba su yi aiki na gari. To duk su ba su yi tunani akan haka ba, kawai su suna ta kan dukiya ne. To fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwon, amma ciwon akan tunanin duniya ne, amma akan ciwon munafunci nan da ciwon kaza ne, to in ma akan bunƙasan addinin musulunci ne, manzon Allah yana ɗaukaka. Zai akwai su suna son wayansu mutane su ƙara kawo ciwon, sai ga mutanen masu imani. To wannan ciwon nasu Allah ce ba za ta taɓa ƙaruwa har abada, a haka za su mutu da ita, ba taɓa ƙaruwa ba, a wa ta yi ciwon nan na su wannan munafukan. Kuma Allah ce walahum azabun alim, bayan haka suna da azaba mai raɗaɗi. Ita wannan alim ɗin ta kasance a nan ta nuna cewa ne ya raɗaɗi, amma kuma da hamza, daga alima da alimu a limun a sa da alifu, amma ba da hamza, ba da ainun ba. In ka sa da ainun ya nuna cewa ne masani, kuma ya ce ne walahum azabun alim, suna da azaba masani. Malami ba ake nufi wanda ya san abu. Sai ka zo ka ce ana aliman, ni mai raɗaɗi ne, kuma kana so ne ka ce ana aliman, ni malami ne. Kuma sai ka zo kana ce kana so ka ce mai raɗaɗi, kuma sai ka ce ina wanda aka mushi wannan raɗaɗin, sai ka ce, sai kuma ka ce mata da ainun alim, kana fa ina wanda aka mushi wannan malamin, to ai ba zai ma yi daɗin faɗa ba. In ka ce ga daɗi da maganar shi zai bi daidai da alim, shi ma da ainun in ka sa shi da maganar shi da misali zai daɗi da alim ɗin shi, zai daɗi da siyaƙan shi, daidai abin zai daɗi da haka. Amma in ka kana nufin kaza ko in baka sani ba, kaga za ka je kana so ka ce alim ka ce kaza, in kana so ka ce azaba ne kuma sai kai ka ce da ainun. A wani duk haka bai ba. Amma a nan kuma yana nufin cewa su wa'annan fa munafukan suna da azaba ne alim da hamza mai raɗaɗi, ba ana nufin walahum azabun alim ba, azabun alim suke da shi su wa'annan munafukan, azaba mai raɗaɗi a ran tashin alkiyama za su sha ta iya sha, ba su sautawa, haka za su sha wannan azaba da wannan da wannan sai wannan iya nau'i nau'in azaba za su ta je. Isa Allah ce walahum azabun alim, su wa'annan munafukan suna da azaba mai raɗaɗi. Dalilin da za a musu azaba shine Ai bi ma kanu yakzubuna, domin da abin da suke ƙaryatawa shi ya fara musu azaba. Suna ƙaryata manzancin manzon Allah, amma ba a gansu. To sai sa za musu azaba, suna ƙaryata kuma sun ƙaryata a zuciyarsu, amma cewa Allah baya ganin su ai. Tunda ba sun ɓoye a zuciya ba, kaga sun ci galaba. Sun ji daɗi ba dan yaƙe su ba ko? Amma tana da zuciyarsu, su sun san da haka. A zuciyarsu duk sun ƙaryata wannan abin, sai zo ga manzon Allah, Allah duk yake ganin duk abin da mutum ya wallahi. Amma za su sun Allah ba ganin komai, duk sun ji riba suna yin wani abin. To Allah ya ce to saboda haka da suka yi ne Allah zai musu azaba mai gargaɗi. To da ƙaryen da suka yi na ƙaryen cewa wai suna ciwo ne. Bayan haka da ƙaryen da suke cewa sun yi imani da manzon Allah, da kuma ƙaryen da suke yi cewa ai kaza da kaza da kaza su dai gata to su kamar wani sama. Dukkan na awon su ta wata towa. To wannan duk ƙarya suke yi, kawai faɗa suke su a baki, amma mun san wanda suke sabuwa gaskiya ne, amma imani da suke sun yi da Allah ƙarya ne, ba imani suka yi ba, ƙarya ne. Da manzon Allah da duk ƙarya suke yi. Cewa su imani da Allah da manzon Allah da rana duk su imani ba. Har ma ba su imani cewa Allah yana ganin abin da ke cikin komai ba, ba su yarda da haka. Amma sai su zo suna faɗa ga manzon Allah. To saboda wannan ne malaman ma'rufa suka ce wallahi munafiki bai san Allah ba. Tunda da ya san Allah ya gane cewa fa abin da na ɓoye nan na munafunci Allah ya fi san shi. Mun muka je alƙiyama fa ya fa sani, zai kama da shi, zai tambaye ni wani abin da ya ɓoye. Amma tunda ba san Allah sai za su san haka, sai gani su sun ci riba, sun ci galaba. Ba da yaƙe su sun ji daɗi, dama dan yaƙin suka yi imani. Nan dole sun ga an fi su ƙarfi, sai za su kai imani. To kun ga munafukan zamanin manzon Allah, su munafukai ake kiran su. Ga yanda su suke yi kenan munafukan zamanin manzon Allah. Amma ni yanzu munafukan zamanin mu yanzu ana kiran su ne da zindiƙai. Ɓoye kafirci suke yi, su bayyana musulunci in ana son musuluncin nan, amma suke shi suke yi a zuciya. To shi su wa'annan munafukan ana kashe su ko ba a kashe su? To sun kasance su munafukan yanzu, kuma in ce su munafukai ba a yaƙen su. Dalili ko shi ne, wata rana, domin dalili ko shi ne, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ya zo da, ai ya zo na da su, suwa ne? Ya zo na da munafukai, amma ya yaƙe su, bai yaƙe su ba, kuma bai cutar da su ba, amma dai ya guje a tattare da su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaƙan munafukai ba, duk a inda yake bai taɓa yaƙan su ba. Amma kuma ya san su, ya san sunayensu duka, har suran fuskan mutum ya sani. Kawai da kai na Allah ya ga ya tantance fuskan kawai, ya gano ta. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan ba Huzaifatu bin Yaman labarin munafukai, ya ce wannan munafiki ne, wannan munafiki ne. Ne ma ba shi labari, kun ga kenan ya san su. Ba ya san su ba ne, wai ba zai gane wa duk wayan da suke mishi. Ɗan uwan da ai duk manzon Allah ya san su. Ma gane fuskar mutum zai iya kiran shi da sunan nan nashi zai gane munafiki ne. Yana faɗa ma wane Huzaifatu bin Yaman. Amma Huzaifatu baya yaɗa ya ce ai ya kuji wai munafiki ne, ko ya gan shi ya ce kai munafiki ne, ya ka nuna kusa. A'a, baya haka, baya nuna haka, ai ya gane munafiki ne shi. Shi wannan Huzaifatun baya haka. Kuma shi ne ya rawaito hadisi na farko, shi wane Huzaifatu bin Yaman ɗin nan a cikin littafin Haqqul Mubin. Ya rawaito daga manzon Allah cewa la yadkhulul jannata lammamun. Shi ya rawaito wannan hadisin, shi wane Huzaifatu bin Yaman. Kuma wata rana da ma'aiki sa da sai faɗa mishi yanayin sunayen munafukai, amma sai dai gujin Sayyidi Umar ya ce mishi, ai Sayyidi Umar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam au ya ce mishi na san sunayen munafukai, na san su, na san munafukai. Ya Sayyidi, amma bai faɗa mishi ga sunayensu ba, wane yana ciki, wane yana ciki, a'a bai caka. A nan kuma Sayyidi Umar sai da ya ce Huzaifatu ina ciki? Sai ya ce a'a, Sayyidi Umar ba ka da cikin mutanen.
Sai ya ji daɗi, sai ya ji Umar. Sai nuna shi ma tsoro ne, wannan tsananin tsoron Allah ne. Ce wani wasu ina da ciki? Ya ce a'a, sai ya ji Umar baka da ciki, munafukan baka da ciki. Duk wannan abin da Umar yake yi, kuma wannan kai tsananin tsoron Allah ne. Sai na zuwa duk wani abin shi bai sani ba don Allah ya kyauta sai ya tambaya. Tsananin tsoron Allah ne sai sa Umar ya yi wannan tambaya. Wata rana sai ya ji Umar ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya rasu abin da aka yi kawai muka ba mu izini duk munafukan nan kan kashe su a gama da su su daina yin irin wannan abin. Ko a kashe su in ba mu ne ba su ne su ba mu ne ba, ko a kakkashe su a wuta da su wa'annan munafukan. A sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a'a, ma'azallahi, ina neman tsari daga Allah akan kana so ne a fara da a ce ai manzon Allah yana kashe al'umman shi, al'umman shi ma wanda suka imani kuma yana bi yana kashe su. In ga dalilin da yasa manzon Allah baya so ma ya kashe al'umman shi. Aka ce mishi ma'azallah, neman tsari ma yake daga wajen Allah kan aji ana faɗan cewa manzon Allah ya kashe al'umman kuma ka a kashe su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kashe munafikai. A'a, baya kashe su. To shin da an ce ba kashe su, shin kuma me yasa aka kashe Haris bin Suwaid? Yasa aka kashe shi? Dalilin da aka kashe shi shine wata rana an fita yaƙi, amma kuma lokacin shi Haris bin Suwaid bai musulunta ba, yana kafin ne. To da yaƙi kuma ta kawai kai fal fal akwai ta kai yaƙi na kawai ta jijib jijib. Ana cikin haka sai Suwaidu baban Haris kenan, shi ma kafiri ne baban shi, shi ma an kawo yaƙi, wai shi a nan kafiri shi da ɗan ana kashe wa musulmai. Me ya faru? Ta wani sahabi mai suna Mutasau kai yaƙi shi ma ɗin kai fal shi ne a kashe kafirai a huta, ana yaƙin nan ya kashe Suwaidu. Shi ya san wani baban Haris ne ba dai kafiri ba ne, kyau ya haka da shi kai ya kashe ya ci gaba da yaƙi. Da Harisu ya haka an kashe mahaifin shi, sai lallaɓo ya zo ya musulunta. Da ya musulunta nan an gama yaƙi, sai an gama yaƙi ya je ya musulunta a gudun manzon Allah, aka bashi kalmar shahada ya furta. Ashe wannan abin da an kashe mishi mahaifi ya tsaya mishi a rai, ya ƙusa kai a fito ta yaƙin da kawai. Baban shi wanda aka fita wata yaƙin, me zai faru? Ta yaƙin da kai an kaure ne da yaƙi irin ba ya ka san kai kai kafin kai kai a sani da su kai fitowa sauri ake kama mutum ya ɗan kafin ka tsira an zai maka kai kai fat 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 wani fat fat kanan tal tal kai kai jini ne, yaƙin ya kaure. Me ya faru? Ai Harisu ya mamaye mijin sau ta bayan shi. Yan yanzu a kawo maka taka kawai sai ka kauce, ana gwada kawai sai ka takobi idan za su sha daga kauce ne baka da yawa, wanda ya zo ya maka wai kai kawo ce kila shi ya saka maka kan irin wannan maman ya mishi. Shi bai ga wani ne ya kawo mishi irin wani abu kai sai kuma Harisu ya yauwa shi ya kashe mishi ma kai tafka mishi wannan takobin fal ya kashe mijin sau. Mijin sau ya faɗi mutu. Irin ba da ba irin kai an kawai da yaƙi ba san mutum ya mutu ba tun da ana da akwai yaƙi ne haka na cin su wundu. Sai kuma koma cikin musulmai ci gaba da yaƙi, ya ɗaukan mahaifin shi fansa fa, wai shi nan a nan mai mahaifi shi mijin zarin shi ma ɗin ai ƙila na ce mahaifin shi kafiri ne ko kuma kawai mahaifin shi aikin da ya buga shi, amma bai haka ba, amma shi wai shi a nan shi mai mahaifi ya ɗauka fansa a gurin shi ya kashe sabi wanda ya kama ya ci gaba da kashe kafirai. Bai san Allah na ganin shi ba. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da faɗa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa Harisu bin Suwaidu munafiki ne, ya kashe mijin sau. A yaka gudun Allah sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An gama yaƙi, an gama, aka kama Haris bin Suwaidu aka kulle shi. Kuma da aka kulle shi nan sai aka sani da aka shi ma aka kashe shi. Kuma ba dan shi munafiki bane, a'a. Nan Allah ne ya ce wan nafsi bin nafsi ko wal aini bil aini wal anfu bil anfi wal uzun bil uzun wal sunni bil sunni wal juhur qisas. Mutum da aka kashe rai shi ma sai aka kashe shi. Shi wannan Harisu bin Suwaid
Allahu Akbar.
sai aka kashe shi. Don ya bayyana munafincin shi da ƙiyayya na munafincin shi, amma idan mutum ya koya nashi ƙale shi za a je alƙiyama, amma an ka bayyana to ba ƙale ka za a yi ba, za a kama ka ne. In kama ko ba ka yanka mutum ba ko ka kashe shi, ka nuna ƙiyayya tsakaninka da shi ko ka dinga cutar da shi ko ka samu shi kowa dan dai ya mutu ka huta da shi, to kana bayyana ba za a ƙare ka ba. Kama ya zama dole a kashe Harisu bin Suwaidu, tunda shi ya nuna ma ƙiyayyen shi a bayyane, wai ya ɗaukan mahaifin shi fansa. To kun ga ba an dan an kashe maka ƙani, yaya, baffa, baba ne ka nuna ai kai sai fa ka ɗau fansa, ba ya ka yadda ba, tunda shi Harisu baban shi bai imani ba, kuma an kashe shi bai da imani ba ne, hukuncin Allah ne bai imani ba, shi kenan. Amma sai ya ɗauka fansa, sai sa ya kamata a kashe shi Harisun nan ya ce tunda baban shi kafiri ne kuma dan an kashe shi kuma ya wanda mu har ya ɗauka fansa. Kun ga kenan shi wannan Harisu bin Suwaidin bai bi sunnan manzon Allah ba. Domin ai shi ma manzon Allah ya kashe mishi baffan, kuma baffan shi ma Hamza an kashe shi. Wanda kai shi shine Washi, kuma wanda ya umarce shi ita ce Hindu sun umarce shi, amma kuma zuciyan shi sai da ya fito da ita, ya fito da ita, yi kusa kusa da ita, yi fata fata da ita, wanda suka shigo addinin musulunci. Manzon Allah ya ce ya karɓa, ni da damuwar shi ba ya ce zai ɗauka ban san baffan shi mara abin da suka ma zuciyar shi, a zai karɓa musuluncin su. Kuma kenan shi bai nuna zai ɗauka fansa ba. To don nan ne aka ce idan aka gane zindiki ya bayyana ƙiyayyen shi na musulunci, ya bayyana ta ko ya fara cutar da wani ko ya kashe wani, to shi ma ya kamata da a kashe shi, tunda ya bayyana ƙiyayyen shi ko cutarwan shi ga musulmi, to ya kamata a kashe shi. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa la in lam yantahi al-munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka biha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhriju wa qutilu taqtilan.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wata'ala ban ce fassaranta wannan ayan da muka faɗa ita ce yana nuna cewa Allah ya ce idan su wa'annan munafukan ba su daina, idan wa'annan munafukan ba su daina wannan abin da suke yi ba, kuma bayan munafukai da kuma wanda a zuciyarsu akwai ciwo, wanda zai fi kulubin magadin, wanda ma a zuciyarsu akwai ciwo, Allah ya ce za mu bayyana maka su, babbaɗo maka su, kuma idan ka faɗa musu ka su ba su ƙara zama tare da kai ba Rasulullahi sai da ɗan wasu lokaci. Kuma Allah ce mal'unina, Allah ya la'ance su ai ma suka duk inda suke, kuma duk inda suke ukudu a kama su, duk inda suke ku kama su, utulu kashe su, takatila kashewa mana bayan ka na fit a ƙarewa yanka mana ya a wasu suwa ne su wa'annan munafikan da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wasu daina yaɗa abin da suke wa na jita jita, ya abin da manzon Allah faɗa, je su faɗa, ita huwanta ai kaza da kaza, to manzon Allah ce duk idan musu, Allah ce duk idan musu daina ka a dinga kama su, a dinga kashe su kisa nan kisa mana, inji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan za mu dakata da karatunmu na yau, da fatan Allah ƙara mana yamta da ganewa. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, malaman malamanmu, ƴan uwan ƴan uwanmu da abokanmu da sauran ma duka ƴan uwan musulmai gaba ɗaya. Amma mutaƙina Kuma Allah ka samu daga cikin mutane muttaqina na tsantsan, kuma Allah ka cire mu daga cikin mutane munafikai. In kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim Allah, Allah, Allah ka zo, Allah ka ba mu lafiya, kuma Allah ka zo da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Bayan Allah ka zo da mu lafiya, ka zo da ƙasar mu lafiya, Allah ka sa, Allah ka tsare mu daga yan kidnapping da yan Boko Haram. In masu shigowa ne, Allah ka shigar da su.
Amin.
Masu shigowa ne kuma Allah ka tsare mu da su akan su zo su dinga mulaƙantar da mu. Kuma Allah kuma ka tsare duniyar mu da munafukai, munafukan da za su zo suna yin munafanci da ƙin addinin mu. Allah ka tsare mu da su. Kuma bayan haka, Allah muna roƙon ka shirye shugabannin mu. Shugabannin Allah ka shirye su. Wanda a shirye yake Allah ka aka shirye shi, wanda ba shirye yake Allah ka shirye shi. Don kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم نسألك كل خير نسألك من سيدنا محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من سيدنا محمد. اللهم افتح علينا أبواب فضلك وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب زدنا علما وحلما وعقلا وفهما على قراءتك الكتاب الكريم وكلامك القديم بحقك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.
Saka.